Ba wannan.
Daddy, daddy.
Eh.
Ya yi take.
Set.
Akan ka ba ake Umar.
Na?
Akan ka ake.
Fita. Roll.
Kun ga miƙo hannu za ku yi.
I'm rolling.
Eh, na sani dama. To, salamu alaikum.
Action.
Salamu alaikum.
Isa, ya gari? Alhamdulillah. Na da to kai yaushe?
Wallahi yanzu yanzu ne.
To ya hanya?
Lafiya lau. Na ji abin da ya faru a unguwar nan tamu, a ce an mana haka. Ku kasa ɗaukar mataki, to mu fa ba za mu haƙura ba.
Haka ne kamar.
Kai coach ɗan kudu.
Yawwa.
Kai ka tsaya! Ya za ka sauke?
Gaskiya na kuskuren.
Amma kash, babu yanda na iya. Magana iyaye ta fi ƙarfin wasa. Domin kuwa Umma na nusar da ita, amma abu ya ci tura. Ta yi ƙoƙarin haramta halatta haram. Domin kuwa shi ɗaukar fansa ga wanda aka zalunta ibada ce. Na nusar da ita cewa lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya isan masa da cewa Hindu ta sa an soke amminsa wanda ya fi ƙauna a cikin ahalinsu, Sayyidina Hamza, ya yi yunƙurin ya je ya ɗauki fansa. Allah bai hana shi, sai dai wahayi ya sauka cewa Allah ya saukar da aya ya ce, ya Muhammadu, hakika ɗaukar fansa ba haramun ba ne. In ka ɗauki fansa ba laifi ba ne, amma kuma da za ka yi haƙuri shi ya fi komai.
Allahu akbar kabira. Ya haƙuri, ya haƙuri abokina.
Ta nan aka biyo man kenan. Ka gama wa'azin da kake yi, ni bari in gaya maka, babu maganar wanda zan ji. Maganar hukuma ko wani menene, mu ma hukuma ne, mun isa mu ɗauki mataki da kankin kanmu.
Haba abokina, kai ka san duk wani hau da ake a garin nan ina kwance a ɗaki na, ba wahayi ake yi ba ba, amma in na haɗa wani tabarmar wallahi sai hankali ya tashi. Amma da na je malam ya magana ya ce a tattara a bar abin a haƙuri.
Ni ma abin da
A bar ka tsaya mana. A bar abin a haƙuri, sai na tattara sai na haƙura da abin na bar shi.
Naka ka sani, ni ba abin da zan saurare ku faɗa.
Abin da bai hango.
An zalunce mu. An ɓata sunan gidanmu. Allah sarki Saudat.
Tattara a haƙuri. Allah ya kiyaye. Wannan dai gaskiya ɗan hau ne.